Ce ka ce.
A ci gaba da barbaje bajen bayanai da tsohon shugaban kasa Janar Yakubu Gowon yake a cikin littafin da ya rubuta, ya bule na tabbatar da cewa waɗanda suka yi juyin mulki, waɗanda ya yadda da su ne suka ci amanar shi. Sai dai can a gefe guda tunufa da shugaban ƙasa take tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa suna da dama na kare kansu.
Sa'o'i kaɗan da aka ji mai magana da yawun gwamna Abba Kabir Yusuf Sunusi Bature Dawakin Tofa ya bare yana shelantawa duniya cewa madugun ɗariƙar Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ruɗe ya rikice, bai ma san yana ƙoƙarin taimakawa shugaban ƙasa Tinubu bane ya sake lashe zaɓe a shekarar 2027 da ke tafi. Wannan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da aka ce an hangi Dr. Rabiu Musa Kwankwason ya bazama zuwa yankin kudancin Najeriya domin tattaunawa da wasu daga cikin shugabanni na yankin kudancin Najeriya. A gefe guda kuwa shi an ji ɗaya daga cikin 'yan jaridu mai gabatar da wani shiri a wata kafar talabijin ya bule na mai shawartar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da cewa ya daina tunanin zai tsaya takara a zaɓen shekarar 2027 ma da ke tafi.
Alƙalin ma daga shalkwatar jam'iyyar ADC na nuna cewa tana tata da tantance 'yan takarkarinta na gwamna da ba na shugaban ƙasa.
Tuni da aka ji jam'iyyar nan ta PDP ta balla tana sanarwa duniya cewa ba ta da buƙatar ta tantance tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan saboda tarin tulin mukamai da ya riƙe a baya wannan ƙasa. Jam'iyyar tana mai tabbatarwa da duniya hakan ne a daidai lokacin da take tantance 'yan takarkarin da za su fafata a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar na ɓangaren shugabancin Turaki. Can kuwa ita ma dai an ji jam'iyyar nan ta NDC ita har ta riga ta tsarkake Mr. Peter Obi, wanda take tunanin cewa shi ne zai zama ɗan takararta a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. A wani gefen kuma an ji Mr. Peter Obi yana mayar da martani ga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, inda aka ji yana mai cewa ba shi da wata damuwa ga koma wane ne zai fito takarar shugabancin ƙasa a wannan ƙasa. Abin da ya mai da hankali shine yadda kawai zai cire 'yan Najeriya da Najeriya daga halin da take ciki.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sani Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya.
Masaro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 4257 tuntun. Irin sabar da juyatan da ake ganin an buga a jam'iyyar APC wurin zaɓen fidda gwanin da aka yi kwarfa na 'yan takarkaru ne da ya rautani suka hango APC jihar Delta. 'Ya'yan da suka shiga takara sun shigar da ƙorafe-ƙorafe guda biyar da a ce wasu dai ba a gudanar da zaɓe sadidan ba. 'Yan takarkarin da suka ɗakara sun ce an yi ƙarfa-ƙarfa a lokacin zaɓen fidda gwanin. An kuma yi ɗauki ɗaura ne a dakatun wuri, ya kamata jam'iyyar APC ta yi dukkanin maiwa wurin gyara wannan matsala ko kuwa su ɗauki mataki na gaba. Jagoran kwamitin Chukwuemeka Ujam dai ya tabbatar da karɓan ƙorafe-ƙorafen. Da coci za su bibi waɗannan ƙorafe-ƙorafe domin tabbatar da cewa sun yi adalci a ƙarshen ƙarshe. Caku a gefe guda, minista na kuɗin Najeriya Oyedele da ya jagoranci tattago tsarin haɓaka harajin Najeriya ne da ya bule yana tabbatar da cewa za fa iya samar da naira miliyan dubu zau dubu zau 40,000 idan 'yan Najeriya suka biya dukkanin abin da yake na haƙƙinsu na haraji, kuma aka tattare dukkanin ramuka da kuɗaɗen harajin Najeriya yake ci gaba da sagalewa. Darakta a hukumar tattara harajin Amina Adoce dai ta tabbatar da hakan. Da ta dai za mu yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa tsare-tsaren da ke cikin dokokin harajin an aiwatar da su yadda ya kamata. Caku a gefe guda, shalkwatar tsaro ce ta ɓala tana ƙaryata raɗe-raɗin cewa wai akwai dandazon 'yan ta'addan da suka yi sansani a kudu maso yammacin ƙasar nan. Da cewar shalkwatar tsare dai wannan rahoto ƙarya ce tsagwarta, mun bincika babu sahihin gaskiya a cikin wannan rahoto. Mai magana da yawan shalkwatar tsaron Michael Onujene dai tabbatar da hakan. Da coci dai muna dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa mun samar da tsaro a yankin kudu maso yammacin ƙasar nan da ma dukkanin Najeriya.
Za ko mu ci gaba da fafutukan tabbatar da ganin cewa mun yaukaka tsarin tsaron wannan ƙasa. Sai dai tuni su magoya bayan Peter Obin da aka fi sani da Obidient ne dai suka bula suna tabbatar da cewa ya kamata duk wanda yake ɗan ƙungiyar ya yi dukkan mai yiwuwa na karɓan katin kaɗa ƙuri'a shi adana. Domin da za a yi amfani da shi wurin zaɓi a wannan ƙasa, musamman ma dai a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NDC. Da ce wasu dai suna ci gaba da gudanar da tsare-tsaren da zai tabbatar da nasarar Peter Obi a zaɓuka da ke tafe. Can kuwa a gefe guda, kamfani da Atiku Abubakar ya ɗauka daga Amurka domin ya taimaka wurin tsara tsarin yaƙin neman zaɓen shi da tabbatar da nasara ne. Kamfanin ya ɓula yana zargin cewa akwai tirsasawa da barazana da ake yi wa 'yan adawa a Najeriya. Har ma a cewa dai kamfanin zai miƙa wa shugaban Amurka ƙorafe-ƙorafe na hali da yanayi da ake ciki a sanin da ake tunkarar zaɓen wannan ƙasa a 2027.
To sai dai kuma a daidai lokacin da ake jiran sakamakon ƙarshe na zaɓuɓɓukan fidda gwani na jam'iyyar APC na 'yan majalisar dattijai da wakilai, a yanzu haka dai an ji wani rahoto yana mai fayyacewa duniya cewa akwai 'yan majalisu guda 70 daga cikin 'yan majalisu 330 da ke kan mulki a majalisar dokokin ta ƙasan da ba za su dawo a fafata da su a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe ba. Dama dai ita jam'iyyar APC tana da 'yan majalisa guda 242 da kuma sanatoci guda 88, waɗanda yawancinsu dai dukkaninsu sun nuna sha'awar su ta sake tsayawa takarkaru domin ci gaba da gudanar da kujerunsu. Amma kuma sai ga shi wani rahoton na ƙara fayyacewa duniya cewa akalla akwai guda 70 waɗanda dai tuni yanzu dai an riga an yi musu ciro, ba za su sake samun damar a sake tsayawa takarar da su ba.
Ɗan Najeriya da yango 'yan majalisar tarayyar Najeriya 70 rigis ba su samu tikiti na dawowa majalisar wakilan Najeriya ba, an kwarfe su kyakyacewa da dariya. Ya ce sai su tattara 'yan albashi da alawi alawi da ya rage. An je an dindima kujera, an ji ɗan Najeriya. Sai dai da yawansu sun samu jari fa, domin dai kaya suka ja maishi a majalisar tarayyar Najeriya wannan. Ɗan Najeriya ya ce wasu kuma na nan suna wasa wuka cewa za su faɗa majalisar tarayyar Najeriya wan a yi ci maka da su shekaru 4 rigis. Amma kuma menene ɗan Najeriya ya ce namu ido, muna ji, muna gani, muna kuma sauraro daɗa. Waɗanda aka yi gwarfan nan, inda waɗanda suke da wani haƙƙi na Najeriyawa ko wanda aka ce su turo ayyukan mazaɓu ne, kar su ce za su laƙwame don sun faɗi zaɓe daɗa. In kuwa aka yi haka akwai ICPC, za a dawo da baƙo ya sha ƙwayin ji ɗan Najeriya in ba a yi mai yiwuwa.
Su dai kuma daga wajen zaɓen fidda gwani na mazaɓar ɗan majalisar wakilai da zai wakilci mazaɓar Bakori da Ɗanja a jam'iyyar PDP, Honorable Abdul Jabbar Siraja Guga, da aka hangi jam'iyyar PDP tana mai sanarwa duniya cewa shine da ya lashe zaɓen fidda gwanin daga cikin 'yan takarkarin da suka fafata da su. Jim kaɗan bayan sanar da Honorable Dr. Abdul Jabbar Siraja Guga ne a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP na majalisar, aka ji shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Ɗanja, Alhaji Musa Ladan, ya tashi yana tabbatar da duniya cewa
PDP power. Dokta, baka sanni ba, amma za mu fara hulɗa da kai. Ko ga amanan mutane nan mun kawo maka, ‘'ya'yan amana wanda suka san amana. Kai shaida ne, wanda ya sha wannan gugura azaba, ka zaɓi mutum ya je ya dinga murɗo milamilai, bai baka ba, baka damu ba, baka bi shi ba, ka tabbata amintattun mutane ne. Don girman Allah ka riƙe mana su amana, kuma su wallahi za su riƙe ka amana. Ina so in tabbatar maka da cewa gwargwadon abin da ka yi a APC ka ninka shi 10, saboda waɗannan mutanen, wannan ɗan gajere ya makara mutane. Saboda haka a taimake su, ku kuma ku riƙe amana. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda muka samu da munafunci a wannan hidimas da muka taho da ita, to ba wai kiran shi za mu yi mai wonin ba, automatic duk girman kujera ka a karamar hukumar da mun kore ka. Wallahi ka same mu dama an ci amanan mu, kai kuma ka taho da mutanen ka na amana. Za mu haɗu idan mun samu ƙuri'a 70,000 a zaɓen Audu Balaraba Dabai, na yi maka alkawari a zaɓen ka sai an samu ƙuri'a 170,000. Masu girma shugabannin jam'iyya wanda ku aka tara a wannan gurin, ku tuna bayan ku akwai magoya baya suna gida. Ku nan kawai wasu tsirarin mutane da aka ɗauko. Audu Jabbaru Guga ba na shugabannin jam'iyyar PDP ba ne kawai, ba na waɗanda suka baro APC ba ne kawai. Audu Jabbaru Guga Na talakawan Bakori da Ɗanja ne. Kun da ji na ja kunna Audu Jabbaru Guga ya riƙe ku da mutunci. Audu Jabbar, za a ga abin da baka taba gani ba in Allah ya da a siyasance. Muna da biyayya ga shugabanci, ko muna tabbatar muku Audu Jabbar mutum ne wanda PDP ta anshe shi. Ɗanta ne kuma. Audu Jabbar Guga, Allah ne ya kawo ka dan ka zo ka yi wannan hidimar. Ka kalli lungun ku da ake ciki yanzu, ka kalli halin da mutanen lungun ke ciki. Ka kalli Kakumi, ka kalli ya suke ciki. Ka kalli wajen Tsiga, ka kalli ya ake ciki. Ka kalli nan lunguna har Dunwi, ka ga ya ake ciki. Ka kalli Kakumi, ka ga ya ake ciki. Aikin nan gare ka ya tashi, amanan nan za ta koma gare ka. Mutanen nan su bacci su zauna lafiya. Kai ka fi shugaban ƙasa cancanta kai musu, dan a nan aka haife ka. Saboda ka za mu baka amana dan ka tsare tsaron mutanen ƙasarku da ƙasarmu, dan ka tsare mana lafiyarmu da mutuncinmu da kuɗinka da mulkinka. Mu ba shi ya dame mu ba, abin da ya dame mu, mu zauna lafiya. ‘Ya'yanmu da ke zama cikin jahilci, ka yi ƙoƙari su karatu. Kai ma karatun ya kawo ka wannan matsayin da kake ciki.
Shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Ɗanjan jihar Katsina, Alhaji Musa Ladan, lokacin da ya tashi na mika amanar jama'arsa ga Honorable Dr. Abdul Jabbar Siraja Guga, wanda ya lashe tikitin taka takarar majalisar tarayya da zai wakilci mazaɓar Bakori da Ɗanja a majalisar wakilan wannan ƙasa. Inda nan ne kuma aka ji shugaban jam'iyyar PDP yana mai ƙara nanata masa cewa za su yi iya bakin ƙoƙari su tabbatar da cewa sun tara masa tarin tulin ƙuri'u wanda zai yi wa dukkanin wanda za su tsaya takara da shi fincin kau. To sai dai kuma nan a shiya ta ɗayan jihar Kaduna, mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna ne aka hango yana zazzage bayanai jim kaɗan bayan kammala taron ganawa da mai neman takarar gwamnan jihar Kaduna a jam'iyyar PDP, kana kuma tsohon akanta na jihar Kaduna, Haruna Yahaya Sa'id Kajuru, inda nan ne aka ji mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna yana cewa.
Sunana Honorable Ibrahim Lawal Nuhu Kayadda. Mutanen da kake gani a wannan guri shugabanni ne na jam'iyyar PDP tun daga matakin jiha zuwa local government zuwa mazaɓu na gundumomi a waɗanda suke cikin jam'iyyar PDP wannan shiya tamu ta ɗaya. Tabbacin mu dai shine ga 'ya'yan jam'iyyar PDP da kuma al'ummar jihar Kaduna gaba ɗaya, jam'iyyar PDP tana nan. Kuma dukkan abin da ya kamata mu yi za mu ci gaba da yi domin mu tabbatar da cewa jam'iyyar mu ta PDP ta kai ga nasara a wannan zaɓe mai zuwa in Allah ya so ya yarda.
Shi ma dai ɗaya daga cikin jigajigan 'ya'yan tafiyar takarar gwamnan jihar Kaduna ƙarƙashin jam'iyyar PDP na Haruna Sa'id Kajurin, matashi mai rajin ganin cewa an samu sauyi a jihar Kaduna, Malam Shaban Kogunan Kajuru, an ji yana mai ambato cewa.
Alhamdulillah, taro ya yi kyau. Iyayen jam'iyya daga wa'annan local government guda takwas duka sun samu halartar wannan taro, kuma sun ba da tabbacin cewa za su ba da goyon baya 100% ba don komi ba sai domin kasancewar tsohon ma'aikaci a jihar Kaduna, tsohon akanta janar wanda ya shekara 11 a wannan jiha. Kawo ko wannan suna da tabbacin cewa in an bashi amanan jiha ba zai ci amanan jiha ba. Duk abin da ya kamata ya yi na kyautatawa da kuma walwalan al'umma na wannan jiha, a tunaninsu shine ya fi daidai da ya kasance gwamnan jihar Kaduna a zaɓe mai zuwa na 2027 da yadda Allah. Duk wani aƙida da zaka riƙe, in dai a siyasa ce, in dai ba al'umma ba ce, aƙidar banza ce. Aƙida ita ce ka jawo al'umma, abin da mutane suke so kai musu, saboda su kake mulka ai, ba wai abin da ra'ayinka yake so ba. To mu a tunanin mu tabbas abin da muke da tabbaci a wajen shi wannan jagoran namu Haruna Sa'id Kajuru shine shi hidimar shi na al'umma ne, kuma duk abin da zai yi sai ya yi shawara da mu a matsayin mu na masu goyon bayansa, mu a matsayin mu na mutanen gidansa. To in har zai yi a wannan matakin, kaga a matakin jiha idan ya shiga gidan gwamnati, ai duk abin da za a yi, abin da al'umma suka rinjaye shi zai yi musu. To mu abin da muke da tabbas shine zai tafiyar da gwamnati ne irin ta al'umma, wa'inda al'umma su ne za su faɗi me suke so a musu, kuma a tabbatar da an yi musu wannan abu.
To ko me shi mai neman takarar gwamnan jihar Kaduna a jam'iyyar PDP, tsohon akanta janar na jihar Kaduna Haruna Yahaya Said Kajuru zai ce?
Tsarin nan dai shine kana da buƙata dole ka nuna. To mun zo mun nuna mai shugabanni bukatan da muke da shi da kuma dacewan da muke da shi cewa a karɓe mu bisa kan wannan mukami don a zaɓe mu shine mafita. To abubuwan da muka nuna wanda su ne dama wannan gwamnati tarayya da ta jiha suka yi togaro da su don neman mutane zaɓe su, su ne tsaro, to babu shi har yau. Tattalin arzikin ƙasa da yalwan mutane babu shi, kan mutane yana ci gaba da rarrabuwa da sauransu.
Muka nuna cewa bai dace ba, kuma ya kamata a kawo sauyi a kan waɗannan abubuwa. A jiha kuma mun bayyana abubuwa da dama na rashin tsaro ɗin, na rashin kiwon lafiya, na rashin ilimi wanda suka addabi arewacin ƙasar nan da jiha mu baki ɗaya. Ya kamata a ce an samu sauyi a kansu. An nuna mana ƙauna, al'umma sun nuna mana soyayya, su shugabanni sun nuna mana cewa jagorancin da za mu iya basu shine mafi dace. Saboda haka sun yi na'am da mu, sun tarbe mu sun hannu biyu, sun nuna buƙatar da suke da shi a cewa lallai mu ne za mu iya share musu.
Mai neman takarar gwamnan jihar Kaduna a jam'iyyar PDP kuma tsohon akanta janar na jihar Kaduna Haruna Yahaya Said Kajuru, lokacin da ya bulle yana bayani game da dalilan da ya sanya ya fito takarar gwamna a jihar Kaduna a lokacin da ya kai wata ziyara ta gana da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a shiya ta ɗayan jihar Kaduna.
To sai dai a gefe guda tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon ɗin da ya rubuta littafin da aka kaddamar da shi ne da ya bula yana karaske a cikin littafin cewa abin takaici ne dai waɗanda suka yi mun juyin mulki a lokacin da aka yi mun juyin mulkin. Mutane ne waɗanda suke aiki ƙarƙashi na waɗanda na yarda da su, amma ƙarshen kashe suka ci amana ta. Na yi dukkan maiwa wurin tabbatar da ganin cewa na tabbatar da ɗinkewar Najeriya. Amma a ranar 29 ga watan Yulin 1975 na halartar taro na haɗin kan ƙasashen Afirka a Kampala, ƙasar Uganda. Rahotanni kenan da cewa an yi min juyin mulki. A cewar shi dai a wancan lokaci tsohon shugaban Uganda Idi Amin shi ne ya zo kusa da ni ya faɗi min rahoton cewa an yi min juyin mulki a Najeriya. Amma dai abin takaicin shi ne waɗanda suka yi juyin mulkin waɗanda na ba su amanna ne cewa za su taimaka min wurin kawo ci gaba wa al'ummar Najeriya. Caku a gefe guda fadar shugaban ƙasa ce dai taɓa tana tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa kar su zauna sakaka. A rinka kashe su ba bisa ka'ida ba, ɗan Najeriya yana da dama na kare kanshi, musamman dai a duk lokacin da aka zo kawo mar hari. Domin dai babu dalili da za ka miƙe ƙafa a ce kana ji kana gani wasu su zo su karka. Daniel Bwala da ke magana da yawun shugaban ƙasa ne ya ƙarin haske a salin tattauna shi da wata kafar talabijin. Da cewa shi dai gwamnati na dukkan maiwa na tabbatar da ganin cewa ta kawo ƙarshen matsalolin tsaron wannan ƙasa.
Can kuwa daga shiyar ɗan majalisar wakilai na yankin Karaduwa wajen ƙaddamar da takarar ɗan majalisar dattawa na shiyar Funtuwa a jam'iyyar PDP na injiniya Nura Muhammad Khalil, aka ji shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Ɗanja Alhaji Musa Ladan ya tashi yana buɗe taron da addu'o'in samun nasara.
Ya Allah, muna kawo ƙara al'amarinka a gare mu don kai ne mai iyawa. Allah ka ba mu zama lafiya a ƙasar nan. Allah, muna kawo kukanmu don babu wajen da za mu kawo kuka in ba wajenka ba. Allah, bayinka na cikin matsatsi, muna cikin kuncin shugabanci. Allah ka sani. Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi. Allah, ga Sanata Yakubu Lado ɗan Marke. Allah, muna tawassuli da sunayenka tsarkaka, ka yi mishi gwamnan jihar Katsina. Allah, ga 'yan takarkarinmu da waɗanda idan muke gani da waɗanda idan mu baya gani. Allah, bayinka ne. Allah ka biya buƙatunmu, ka biya buƙatunsu. Allah ka ba su shugabancin da suke nema. Allah, bala'i ya ishi mutane, ba ma bacci, rashin zaman lafiya ya dame mu. Mun kai ƙara duk inda za mu kai ya zama na banza. Allah, mun kawo ƙara al'amarin wurinka. Allah ka canza mana shugabanni, ka ba mu shugabannin mu adalai dan tsarkin mulkin ka, bisir la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma dai shugaban jam'iyyar PDP na shiyar Funtuwa Alhaji Yahaya ɗan uwa Bakori ya tofa nasa albarkacin baki da cewa.
Duk wanda Allah ya ba shi iko ya halarci wannan muhimmin taro, jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Na farko muna ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana, muka zo nan gurin inda mai girma gwamnanmu zai fara kaddamar da ya tabbatar da ɗan takararmu na sanata na Funtuwa Zone, sannan kuma daga nan ne aka buɗe mabuɗi na aikin alheri insha Allah. Jama'a, a yanzu Ba sai ka ce mu mutum ya zo shiga PDP ba. Jama'a, an ji ko ba a ji ba? An gani ko ba a gani ba? An sha wahala ko ba a sha ba? Ana jin yunwa ko ba a jin yunwa? An ji daɗi ko ba a ji daɗi ba? To jama'a, in Allah ya da, in Allah ya da, in Allah ya da, wannan ɗan takara namu na gwamna, ko in ce gwamna insha Allah, tun kan ya hau. Jama'a, kun shaida yayi, an shaida. To wannan wanda aljihun shi ke hika ya zo inda zai muku aiki da kuɗin ku. Ina tabbatar mana in Allah ya da, in Allah ya da, in Allah ya da, wannan bawan Allah in ya hau, to magana ta kare. Jama'a, assalamu alaikum. Allah mai da kowa gida lafiya.
To ko me shi jami'in tattara sakamakon zaɓen da ya gudana a shiyar Funtuwan, Malam Abbas Ahmad, ya ce?
PDP, jihar Katsina, Katsina, Funtuwa Zone, Funtuwa Zone. To alhamdulillah, mai girma jagoran jam'iyyar PDP na jihar Katsina tare da mukarraban shi da sanata wanda ke jiran gado, Injiniya Nura Khalil. Barka da zuwa wannan wuri, tare da fatan kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya. Ni ne ciyaman na wannan zaɓe na primary election wanda kuka taru al'ummar ƙaramar hukuma 11 na Huntuwa, kuka hidda ɗan takara guda ɗaya wanda ya daidai da mutum 21,500, wanda kuka taru kuka hiddo shi matsayin ɗan takara ƙwara ɗaya na sanata na jam'iyyar PDP. So abin da ke gabanmu yanzu, za mu kira ɗan takara Injiniya Nura Khalil, bismillah.
Jami'in tattara sakamakon zaɓe na fidda gwani da aka gudanar na 'yan takarar majalisar dattijai a shiyar Funtuwa ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP kenan, da wasu daga cikin shugabanni na jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Ɗanja da Funtuwa da suka tofa albarkacin bakinsa game da wannan zaɓe da aka gudanar. A gefe guda kuwa, shugabannin ƙungiyar Miƙati Support Group ne aka hango sun shigo shirin na An Ce Ka Ce domin yin kira ga 'ya'yan jam'iyyar ADC da su fito kwansu da kwarkwatarsu domin su zaɓo Honorable Shu'aibu Idris Miƙati a matsayin ɗan takarar gwamna na jihar Kaduna a zaɓen fidda gwani wanda jam'iyyar ADC za ta gudanar idan Allah ya kai mu ranar Juma'a mai zuwa. Wanda har ma aka ji suna masu faɗin cewa Honorable Shu'aibu Idris Mikati gogaggen jagora ne wanda yake da ƙwarewa da hangen nesa, da suke ganin cewa idan da aka bashi takarar zai kai ga jam'iyyar ADC zuwa ga tudun mun tsira.
Sunana Imrana Mansur, ni ne Kaduna State Coordinator na Mikati Support Group. Na zo zauren An Ce Ka Ce ne domin in sanar da mutanen jihar Kaduna masu albarka cewa zaɓe ya zo na primary election da za a gabatar ranar Juma'an nan mai zuwa, 21 ga watan 5. Muna kira ga al'ummar jihar Kaduna da su fito kwansu da kwarkwatansu domin su zaɓi ɗan takararmu, His Excellency Alhaji Shu'aibu Idris Mikati, domin ya cancanta da a kaɗa mashi ƙuri'a. Kowa dai ya san jam'iyyar ADC jam'iyyar adawa ce. Duk wani jigo a jam'iyyar ADC a national, a state level, har da a local level, a gwamnati mai mulki tana kai mashi farmaki. Kasancewa idan har yana da wani tabo ko wani aibi ko yana da wani tabo na almundahana a lokacin da ya aikin gwamnati. His Excellency Alhaji Shu'aibu Idris Mikati tun bayan kammala digiri ɗin shi na farko ya shiga harka aiki ne da kamfani, tun yana aiki da banki har ya haɗu da Dangote, ya aiki lafiya, ya gama da Dangote lafiya, bai da tabo da wani kamfani, bai da tabo da gwamnati da za a ce ana zargin shi da almundahanan kuɗi ko ana zargin shi da rashin shi ba ɗan kwangila ba ne, ɗan kasuwa ne, kuma ya aiki da kamfanoni kuma ya gama lafiya. So muna ganin idan aka ce an aje shi a takara, yi Allah ya bashi iko ya ci primaries ɗin nan, in an je general election ba mu da wani abin da jam'iyya mai mulki za ta iya kalubalantar mu. Kiran da zan yi a wajen stakeholders tun daga na national har zuwa na state da na local government har zuwa na ward, su ji tsoron Allah, su yi ma mabiya, wato members ɗin jam'iyyar ADC, adalci, a free and fair election. Kar su yi amfani da son zuciya su tirsasa wa mutane, su sanar da ba abin da mutane suke so ba.
Sunana Injiniya Anas Adam, ni ne political advisor na state coordinator na Mikati Support Group. Na taho ne don in ƙara wayar da kan al'umman jihar Kaduna, musamman 'yan jam'iyyar ADC da suke shirin fita zaɓen fidda gwani, da su buɗe idon su su zaɓi mutum na gari na kowa, wanda babu wani ɗan takara cikin masu neman wannan kujerar gwamna a jihar Kaduna wanda ya kai martaba, daraja, nagartan His Excellency Alhaji Shu'aibu Idris Mikati MNI.
Kada masu sauraro su ce saboda mai gidanka ne shi yasa ka shigo kana koɗa shi. Wani irin tabbaci zaka ba su cewa nakan shine yafi na kowa?
Ba ma wai saboda wai mai Gidana ba ne shi, su kansu masu neman wannan kujeran sun san ya fi su in dai cancanta ne. Hujja ta farko shine yi wa jam'iyya hidima. His Excellency Alhaji Shu'aibu Idris Mikati ya yi ma wannan jam'iyyar hidima tun daga matakin national, state da local government. Sun ya kawo ci gaba wanda ba za su kirgu ba, tun daga aikin da ya yi a kamfanin Dangote, ya sama ma dubban matasa aikin yi wanda ma ba za su kirgu ba, wasu ma shi kanshi bai san su ba. Sannan kuma akwai hidindimu da yake yana ba da su zakka da wakafin gidan shi. In fact, yanzu nan da muke wannan firar, akwai gidaje waɗanda mutane suke zama wanda bai ma a san ko sisi a wurinsu saboda kawai taimakon da yake yi. Sama da shekara 20 ya yi blueprint ɗinsa mai suna Wiper Blueprint. Wannan wiper ɗin agenda ɗin shi ne guda biyar, wanda wai kowace harafi ɗaya ta wiper ɗin nan yake nuna maka cewa ya shirya, ba ɗan nan ba na iya ba ne, tun daga nesa ya daɗe da shiri. Muna kira ga maza da mata, yara da manya a dukkan matakai, tun daga jihar Kaduna, local government da ward level, da kowa ya fito kwansa da kwarkwatan su domin zaɓen His Excellency Alhaji Shu'aibu Idris Mikati a primary election da za a yi a ranar Juma'a mai zuwa. Sannan ma a bayan zaɓe muna kira da
Wasu daga cikin shugabanni na ƙungiyar nan ta Mikati Support Group, lokacin da suka zaburo suna mai zayyano kira ga dukkanin yayan jam'iyyar haɗaka ta ADC da su fito kwansu da kwarkwatar su domin zaɓen Honorable Shu'aibu Idris Mikati a matsayin ɗan takarar gwamna na jihar Kaduna a zaɓen fidda gwanin da za a gudanar a ranar Juma'a, wanda a nan ne kuma aka je suna mai ƙara bayyana irin gogewar da yake da ita da ƙwarewa akan jagorancin al'umma, da suka ce idan dai aka bashi dama zai saisaita dukkan wata matsala ta jihar Kaduna.
A gefe guda kuwa, maganan inganta jami'o'i a Najeriya da dai hango ƙungiyar malaman jami'o'i da take turka-turka da gwamnatin tarayya. Tabla tana tabbatar da cewa ta faji shiru game da yarjejeniyar da aka yi da ita da gwamnatin tarayya wurin aiwatar da yarjejeniyar nan da ake zarkakiyar da cewa ta dai tun 2025 muka yi yarjejeniyar nan da gwamnatin tarayya, amma har yanzu gwamnatin bata cika yarjejeniya da muka da ita na baya-bayan nan ba, wanda wannan ka iya sababa mu ƙara runguma zuwa motsa tsarin yajin aiki na tirsasa gwamnati ta cika dukkanin yarjejeniya da muka yi da ita.
To sai dai can kuwa tuna ka ji jam'iyyar PDP ɓangaren shugabancin Kabiru Turaki sun bulla suna mai sanarwa duniya cewa ba su da buƙata na tantance tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan a yunkurin da suke yi na ƙoƙarin ganin cewa ya fito ya taka musu takara na shugaban kasa a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, wanda har ma aka ji jam'iyyar PDP ɓangaren Kabiru Turakin suna mai ƙara sanarwa da tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan din cewa babu buƙatar tantance shi, duba da irin mukamai da ya riƙe a tarayyar Najeriya, da suke mai ganin cewa ya cancanci a bashi dama ya fita fagen fafata zaɓen fidda gwani. Tsohon gwamnan jihar Neja Babangida Aliyu, wanda shine kuma ya wakilci tsohon mataimakin shugaban kasa Namadi Sambo, shugaban kwamitin tantancewa na jam'iyyar PDP, da shine aka je na mai kara cewa babu buƙatar tantance tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan din idan aka yi la'akari da irin mukamai da ya riƙe a tarayyar Najeriya a baya. Tsohon gwamnan na jihar Nejan Babangida Aliyu ya ci gaba da nanata cewa domin dai idan aka yi duba da irin mukaman da shi tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya riƙe, kamatan daga mataimakin gwamna da ya riƙe kuma ya zama gwamna, kana kuma ya riƙe mataimakin shugaban kasa, a ƙarshe kuma ya zama shugaban kasa, da yake mai ganin cewa babu buƙatar a ce sai an wani tantance tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ɗin idan dai har zai sake tsayawa takarar shugabancin wannan kasa. Daga nan ne kuma sai aka je kwamitin tantance 'yan takarkarar na shugaban kasa na jam'iyyar PDP yana sake sanar da cewa a yanzu haka dai ya karɓi bakuncin 'yan takarkaru daban-daban da suka fito daga jihohin Taraba, Adamawa, Kano da Akwa Ibom da Delta. Yana mai kara da cewa za a ci gaba da gudanar da aikin tantance 'yan takarkarin har zuwa wani lokaci, domin da yadda dama daga cikin 'yan takarkarin har yanzu dai ba su bayyana ba a gaban kwamitin tantance su. Sai dai kuma a gefe guda shi an ji ɗaya daga cikin 'yan jaridu mai gabatar da wani shiri na wata kafar talabijin, Oseni Rufa'i, yana mai shawartar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan cewa ya kamata dai ya ajiye batun tsayawa takarar shugaban ƙasa a wannan ƙasa, duba da irin kalar mutanen da suka neme shi ya tsaya takarar shugaban ƙasan. Da mai gabatar da shirin na kafar talabijin nan ta Arise yake mai ƙara da cewa a baya dai waɗanda suka nemi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ɗin yanzu ya taka takarar shugaban ƙasan su ne dai suka wulaƙanta shi, suka kashe shi a shekarar da ta gabata ta 2015. Saboda haka ne yake mai ganin cewa babu wani dalili da kuma yanzu za su fito suna ƙoƙarin ganin cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ɗin Ya fito taka takarar shugabancin wannan ƙasa. Dukkan kuwa ita a gefen ta jam'iyyar nan ta NDC tana aka ji ta balla tana mai tabbatarwa da duniya cewa ta riga ta tantance tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party Mr. Peter Obi a birnin Abuja. Yanzu dai yana da damar da zai iya tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta NDC. Wannan da ya sanarwa ta jam'iyyar ta NDC na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji kwamitin tantance 'yan takarkarin na jam'iyyar NDC ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Ebonyi Sam Egwu ɗin da aka ji a amince da Mr. Peter Obi lokacin tantancewar da ta gudana a birnin Abuja, wanda daga bisani ne kuma aka gashi Mr. Peter Obi yana mai sanarwa duniya a shafinsa na X a wani rana ta Laraba cewa ya je birnin Abuja don a tantance shi a matsayinsa na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta NDC, wanda kuma ya ce ya kwashi tsawon awanni ana tantance takardunsa. Kana daga bisani aka tabbatar masa da cewa ya cancanta ya je ya ci gaba da takara. Wanda wannan ne kuma ya sanya aka je Mr. Peter Obi yana mai ƙara cewa dole ne ya yaba wa kwamitin tantancewar saboda irin yadda tsohon gwamnan Sam Egwu ɗin ke jagoranta yadda ake tantance 'yan takarkarin, da ya ce gaskiyar magana dai akwai ƙwarewa da kuma kulawa da samun daidaito don ganin cewa an zaɓo mai ƙwari wanda zai iya tsayawa takara domin ya sake tabbatar da demokuraɗiyyar Najeriya da take ƙoƙarin rugujewa. Har wa yau kuma an ji Mr. Peter Obi ya juya game da fitowar takarar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da wasu ke ta kiraye-kirayen cewa ya tsaya takara a fafata da shi a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Na ma dai an ji Mr. Peter Obi lokacin da yake mayar da martani yana mai ƙara da cewa shi a nasa gefen bashi da wani damuwa da kuma wane ne zai fito takarar shugaban ƙasa a wannan ƙasa, saboda haka abin da ya fi mai da hankali a kai shine yadda kawai zai iya tsamo 'yan Najeriya daga halin da suke ciki a wannan ƙasa, tare kuma da tabbatar da cewa ya sake gina wata sabuwar Najeriya wacce za ta tafi a dunkule da kowa da kowa ba tare da nuna bambancin addini ko yare ba. Da aka ji shi mai magana da yawun gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kanawa Sunusi Bature Dawakin Tofa yana mai tofo albarkacin bakinsa da cewa tuni ma dai ma dugun ɗariƙar Kwankwasiyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya rikice ya ruɗe bai ma san ina yake tafiya ba, domin kuwa irin yadda yake tafiyar da siyasar tasa ta ƙarƙashin ƙasa bai sani ba yana tallafawa shugaban ƙasa Tinubu ne sake lashe zaɓe. Sunusi Bature Dawakin Tofan yana mai jefa wannan zaren zargi ne ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwason a daidai lokacin da aka ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya bazama zuwa yankin kudancin Najeriya domin tattauna da irin su Obasanjo da kuma tsohon gwamnan jihar Oyo domin ganin cewa ya samu tagomashin tallafi na siyasa, wanda Sunusi Bature Dawakin Tofan ya ce irin wannan fafutuka da madugun ɗariƙar Kwankwasiyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi a yankin kudancin Najeriya da yake amincewa da shugabancin Yarbawa, sai gashi yanzu yana fafutukar ganin cewa ya samu ɗauki daga wasu daga cikin shugabanni na Yarbawan, da ya ce wannan dai wani yunkuri ne da Dr. Rabi'u Musa Kwankwason yake yi na tallafawa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta ƙarƙashin ƙasa bai sani ba.
Kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke ya kama da fiko ne kamata san cewa da musu da kwanakin nasu ya kama da fiko, kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanaki sun dawo 380 kacakal. A yi ban kwana da kujerun idan ma dai da za a buga gamo na katari babu kiran kudawa gida ba tsigo su da kan madafi iko ba. Mutuwa ba ta zo ta gabar nan sannan ke faɗaɗa kan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahunku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza gagalle na kai komiyar da mangaren tsaye hauro biya da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu aiki za a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗan kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi shi kwata yake hwaiwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka unku ko kujala banda dirmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san beti ko saka lambanti shi azizara yabbuntu wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yara kan shirya shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.